Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki da marubuciya Rahama Kabir. Sai da Habibu ya jinyar sati guda kafin ya samu sauƙi sosai, wanda har likita ya fara shirin sallamar shi. Habib ya hana a faɗa wa 'yan uwansa balle matar shi, sai dai suna waya, amma bai nuna alamun bai da lafiya ba, don yana so in an sallame shi zai koma gida ya ƙara hutawa, tunda a gurin aiki an ba shi hutun sati 2 saboda bai da lafiya. Bayan likita ya duba shi sosai sai ya rubuta masa sallama, ya ce idan sun biya kuɗin komai su zo su same shi a ofis kafin su tafi. Suka yi mashi godiya kafin ya fita, su kuma suka haɗa kayansu. Tijjani ya je ya biya komai kafin ya dawo, suka isa ofis ɗin likita, suka same shi yana aiki a system, don yanzu komai na asibiti ya koma kan kwamfuta suke aiki. Bayan sun zauna likita ya ajiye aikinsa ya tattaro nutsuwarsa yana cewa, yau ina son sanar da kai wata magana, ban sani ba ko zan iya faɗi a gaban ɗan uwanka? Ya ce no, ba matsala, ka yi maganar ka, wannan kamar ɗan uwa yake a wajena. Ya ce okay. To dama bincike na test da muka yi maka ya nuna kana da matsala a cikin ƙwayar halittarka. Wato kai kana ɗaya daga cikin maza wanda ba za su ba wa mace ciki ba saboda ƙarancin lafiyar sperm ɗinka. Wanda a cikin tambayar da na yi maka ya tabbatar da baka iya kaiwa minti 5 yayin da kake keɓance da iyalinka. Saboda akwai rauni sosai a tare da kai, wanda hakan shi ne yake kawo maka yawan ciwon baya da mara ko ya riƙe maka ƙugunka. Wani irin mugun kallo Habib ya wa likita na karya raina masa hankali, ya ce cikin ɗaura fuska, ban gane me kake nufi ba, ta yaya za ka zo mini da maganar da hankali ba zai ɗauka ba? Wallahi ƙarya kake, in ba haka ba ta yaya matata za ta haifa mini yaro har ma da wani cikin da take da shi a yanzu? To mu dai bincikenmu abin da ya nuna mana kenan. Habib ya ce wallahi ƙarya kake, cewar Habib da ya zabura ya shaƙe wuyan likita yana surfa masa zagi. Da ƙyar Tijjani ya cire hannunsa daga wuyan likita yana ba shi haƙuri. Likita ya yi guntun murmushi yana cewa rabu da shi, ai mun saba da irin haka. Dole ne na yi masa uzuri don na faɗa mashi abin da ya ɗaga mashi hankali ne. Kuma in baka yarda ba ka je daga asibitin da ka san yana da kyau da ƙwararrun ma'aikata ka sa a sake duba ka. Amma gaskiya dai na faɗa maka. Wallahi sai na yi ƙarar ka, ba ka isa ka kawo mini ruɗani a cikin zaman aurena ba. Na san wace ce matata, ba za ta ci amanata ba. Habib ya faɗa yana fita tare da ƙananan surutai. Tijjani ya ƙara ba wa likita haƙuri sai ya bi bayan Habib suka isa gurin motar shi ya shiga. Habib ya dafe kansa da hannu bibbiyu saboda hayaniyar da ya yi da likita ya saka masa ciwon kai don ba wai ya warware duka ba ne. Tijjani dai ya tada mota suka wuce sai da suka isa gidan da yake zama, ya yi fakin suka fito suka shiga cikin ɗakinsa. Ya zauna a katifa ya manna bayansa da jikin bango, yana jin wani raɗaɗi a zuciyarsa. Tijjani ya ajiye kayan da ya shigo da shi yana cewa, Habib, kar wannan maganar ta ɗaga maka hankali, ni dai shawarar da zan baka, ka ƙara zuwa wani asibiti a ƙara duba ka don ka tabbatar da maganar likita saboda ka cire shakku da zargi. Don tun da ya furta haka ƙila akwai wata a ƙasa wanda ƙila Ubangiji yake son nuna maka. Idan ka je Kaduna ka gaishe da Umma, da babu aiki da sai na raka ka har gida. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya iya faɗa masa kenan, Tijjani ya wuce. Habib jikinsa ya yi sanyi domin ya ji zafin maganar likita, don sosai zuciyarsa ta ƙaryata maganar. Don haka babu wanda ya dace ya faɗa maganar sama da malam. Sai ya ɗauko wayarsa ya kira shi, amma kira kusan uku bai ɗauka ba. Don haka ya haƙura ya miƙe ya fara haɗa kayan shi don ba zai iya bari sai gobe ba. Dole a yau zai tafi Kaduna, wataƙila in ya yi nisa da Kano ya manta da maganganun likita.
Habib yana isa gida ya samu Saratu tana shirin fita, tana ganinsa ta isa da gudu ta rungume shi, ta yi masa oyoyo cikin tsantsar farin ciki. Masoyi, sai muka ganka kwatsam ka dawo, ya na ganka ka rame, ko baka da lafiya ne? Ta kare maganarta cikin yanayin damuwa a fuskarta, gashi ta kafe shi da ido don ƙara tabbatar da abin da take zargi. Habib murmushi yana cewa, ba na jin daɗin jikina, shi ya sa na dawo kusa da ku saboda na samu hutu. Ya babana, da fatan na same ku lafiya. Ya ƙare maganar yana zama a kushin. Saratu ta zauna kusa da shi tana amsa masa lafiya lau. Ya ƙura mata ido yana murmushi. Wannan kwalliya haka kamar kin san zan dawo? Fartai da ido kana ta yi ƙas da cingam ɗin da take ci tare da murmushi. Fita zan yi, zan je gun mamanmu, amma tun da ka dawo na fasa fita, me kake so a dafa maka sai na je na ɗaura. Masoyiya, fita da yamma lis ai bai dace ba, kin san fa ina kishinki. Ina laifin da safe ko da rana, sannan kin caɓa uban ado, salon a gama kalle mani ke. Ko sun kalla kwalilansu tun da dame shi, bari na shiga kicin, me zan dafa maka? Habib ya ce kar ki wahalar da kanki, ki bari bayan sallar magariba zan fita na siyo mana abin da za mu ci. Ba na so ki ɓata mana kwalliyarki, yanzu wanka nake buƙata don na samu ƙarfin jikina. Saratu ta miƙe tana cewa bari ta haɗa mishi ruwan wankan. Ta wuce ɗakinsa, shi ma ya miƙe ya bi bayanta, ya zauna a bakin gado yana kallon yadda take girmawa a gaban shi. Nan da nan sai ya ji kwaɗayi ya motsa mishi, yana so ya kusance ta. Da ta gama haɗa ruwan sai ta zo ta tsaya a gaban shi tana sanar masa da ta haɗa. Ya dube ta yana jifanta da wani irin kallo wanda tuni ta harbo jirginsa kamar za ta basar, sai kuma ta zauna tana cewa, masoyiya ne ko dai ko dai. Murmushi yayi yana cewa ki fara ciyar da ni abinci kafin kuma komai ya faɗa. Taunar cingam take tana ƙasƙas kamar bata ji abin da ya faɗa ba. A haka dai sai da suka ba junansu farin cikin da suke buƙata, don bai rabu da ita ba sai da ya ji ana kiran sallar magariba tukunna. Saratu ba wai ta ji daɗin hakan ba, shi ma kuma haka yana da ƙoƙarin nuna Saratu shi ma namiji ne saboda yawan ƙorafin da take yi mishi. Hakan ya sa cikin minti 15 sai ya ji gaba ɗaya ya gama abin da zai. Ba dai wani armashi ba haka yana jin matuƙar, amma shi yana jin matuƙar gamsuwa da hakan tunda haka halittarsa take. Ya faɗa bayi ya yi wanka, ita kuma ta fice zuwa nata ɗakin. Habib yana cikin wanka ya ji mararsa ta ɗaure, take cikinsa ya ƙulle ta mai tamau. Ya tsuguna yana wash, da ƙyar ya samu ya kammala wanka. Ya fito a daddafe ya saka kayan da ya cire, ya kwanta rubda ciki yana salati. Ciwon mara yake ji fiye da yadda ya saba yi a baya. Yana cikin wannan yanayi Saratu ta shigo ta same shi, ta ƙarasa kusa da shi, ta dafa bayan shi. Habib, lafiya na ganka haka? Ni na ɗauka ma ka fita zuwa masallaci. Ki kai ni asibiti Saratu, mara ta ciwo take mini kamar zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo marata. Ya ƙare cikin rawan murya da sakin kuka mai sauti. Nan fa Saratu ta gigice ta fita da gudunta ta shiga ɗaki ta kira namba Umma. Bata ɗauka ba ya sa ta ajiye wayar ta zari mayafi. Ta fita waje ta samu Napep kafin ta koma ciki ta lallaɓo Habib. Da ƙyar suka fito, ta saka shi a ciki ta koma ta duba wallet ɗinsa, ta cire kuɗin ciki da ATM ɗin shi ta saka a jakarta. Ta sanar da yaran aikinta su kula da gidan da yaronta za su je asibiti suna dawowa. Suka ce to, kafin suka fito suka wuce asibiti. Asibitin Nursing Home da can Habib ya ce ta kai shi, tunawa da ciwon da ya a Kano, babban asibitin likita ya tura su. A hanya Umma ta kira Saratu, nan Saratu take faɗa mata suna hanya Za su asibiti, Habib ya dawo ɗazu kuma ba lafiya. Umma ta yi masa fatan samun sauƙi, ta ce ga ta nan zuwa. Duk da tarin abin da yake yi mata ba ta yi fushi da shi ba, don sosai take yi mishi addu'ar Allah ya karkato da hankalin shi ya gane abin da Saratu take yi musu kuskure ne. Uwa uwa ce, tana iya shanye duk wani baƙin ciki a kan 'ya'yanta. Suna isa asibiti, Saratu ta sallama mai Nafef ta kama shi suka shiga ciki. Habib ya kasa tafiya, ya zube a ƙasa yana kukan wayyo cikinsa. Ganin haka ya sa security da suke wajen suka ɗauko keken marasa lafiya. Suka ɗaura shi a kai suka wuce da shi cikin asibiti da sauri. Wani ɗaki aka kai shi, nan likita da wasu nurses suka fara aikinsu. Saratu tana daga waje har suka gama suka fito da shi suka wuce wani ɓangare da shi. Scanning aka yi masa kafin aka mayar da shi ɗakin farko da aka kai shi. An ɗibi jininsa an tafi lab da shi. Ya samu bacci saboda allurar bacci da aka yi mishi. Suka miƙa Saratu list ɗin abin da aka kashe masa na komai. ATM ta ba su ta ce sai dai su cire a ciki. Nas ɗin ta mata jagora ta kai ta wajen biyan kuɗi, duk suka biya kafin ta dawo ta zauna a farar kujerar da yake kallon gadonsa. A lokacin Umma ta kira ta ta sanar da ita ta ƙaraso. Saratu ta fita ta je ta taho da ita zuwa ɗakin. Umma tana ganin sa duk jikinta ya yi sanyi saboda ramar da ya yi da hasken ciwo. Ta koro masa addu'ar samun lafiya kana ta mayar da kallonta zuwa Saratu. Me likitocin suka ce yana damunsa? Ba su ce komai ba saboda an ɗibi jininsa za a yi gwaji sannan a yi masa hoto. Ƙila zuwa safiya su gano musabbabin ciwon nasa. Ni Umma, tun da kin zo zan koma gida don gaskiya ba zan iya jinyar nan ba saboda na baro baba yana gida ga kuma fama da laulayin juna biyu da nake. Wani kallo Umma ta yi mata na mamakin furucinta. Ta ce to ba damuwa, Allah ya sauke ki gida lafiya. Amin ta amsa kana ta fice abinta ko a jikinta don ko da ba ta da ciki ba ta jin za ta tsaya ta kwana da shi don sam ba ta ƙaunar zaman asibiti. Tana fita ta samu abin hawa ya mayar da ita gida, Umma kuma ita ce ta kwana da shi wanda cikin dare ya farka da ihun kuka yana faɗin mararsa za ta fashe. Sai da suka yi masa allurar kashe zafi suka ƙara masa na bacci kafin ya koma baccinsa. Da safe ya farka cikin yanayi na ban tausayi, duk ya ƙara fita hayyacinsa sai dai ciwon cikin ya ragu sosai, bugawar zuciyarsa ne yake fita da ƙarfi wanda hakan ya haifar masa da ɗan firgici. Likita ya shigo ya duba shi ya gama rubuce-rubucensa ya kalli Umma yana cewa ki biyo ni a baya, akwai maganar da za mu yi a ofis ɗina. Ta ce masa to, ya juya ya fita ta bi bayansa. Ko da suka zauna a cikin ofis ɗin likitan ya dube ta da kyau ya fara koro mata bayani. Tun yaushe yake fama da ciwon mara irin haka? Ta ce tun yana ƙarami, mun yi maganin asibiti da na Hausa. Cikin ikon Allah ya samu lafiya har ya yi aure bai sake tashin masa ba sai yanzu. To gaskiya ciwon nasa ne ya dawo wanda ya daɗe a jikinsa yana damunsa ba ku sani ba. Binciken ya nuna ɗanki ba zai taɓa iya ba wa mace juna biyu ba saboda ƙwayar halittarsa yana da matsala. Don haka akwai aikin da za mu yi mishi a mararsa wanda ƙila in an dace ƙwayar halittarsa ya iya yin aikin da ya dace har ya iya baiwa mace ciki. Ban gane maganarka ba, kana nufin ɗana baya haihuwa kenan? Eh, haka nake nufi. To amma matarsa ta haifa masa ɗa ga kuma ciki da take da shi. Ya ce ni dai a iya bincike na abin da muka gani kenan. Umma ta ce eh to zan iya cewa matarsa ta farko ba ta haihuwa har suka rabu, wannan kuma yana aurenta ciki ya samu. Likita ya kalle ta ya ce Hajiya, ni dai binciken abin da ya ba mu kenan. Don haka rashin haihuwar matarsa ta farko ina kyauta zaton daga shi ne. Umma ta shiru tana mamakin wannan lamarin, jiki a sanye ta ce to yanzu nawa ne kuɗin aikin da za a yi mishi? Ya ce Hajiya, za a iya kashe fiye da miliyan 3 Saboda aiki ne mai tsada kuma muna fatan in an yi a dace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka ba mu yadda za mu yi, ta faɗa cikin karayar zuciya. Idonta yana cikowa da ƙwalla, likita ya amsa da amin, kana ya sallame ta ta tafi. Tana shiga ɗakin ta zauna a kujera tana duban ɗanta cike da tsantsar tausayi, damuwa da fargabar abin da ke hasko mata yake damunta. Tsoron ta kar a ce yaron Habib ba nashi ba ne. A lokacin ne wayarta ta yi ƙara, ta duba ta ga Salamatu ce, sai ta ɗaga. Haba Salamina, ta zuba ido ba ku zo ba, ga shi har kusan 9 ba mu karya ba. Saratu ba ta ga damar kawo mana abinci ba. Ta ce ga nan a hanya Umma, sai da muka haɗa hanya da su Aliya shi yasa ban zo da wuri ba. Har da Lawisa ma za ku zo? Umma ta tambaye ta, ta ce eh, dukanmu za mu zo. To Umma ta ce ta kashe wayar. Habib da ke kwance idonsa biyu amma nishi kawai yake fitarwa na ciwo. Bayan kamar minti 15 sai ga su Salamatu sun zo, Umma da kanta ta fita ta shigo da su. Yadda suka ga Habib ya yi matuƙar ɗaga masa hankali, suka shiga jera masa sannu, yana kallon su tare da gyaɗa musu kai alamar yana amsawa. Umma, me yake damun yaya ne haka? Cewar Salamatu. Umma idan ta ya kawo ƙwalla ta shiga faɗa musu duk abin da likita ya faɗa. Salati suka shiga jerawa cike da tsantsar tsoro da shakku. Habib ne ya mayar da kallonsa gurin Umma yana cewa, su ma haka suka ce? Dama an faɗa maka haka ne? Ya ce eh, likitan da ya duba ni a Kano ya faɗa mana haka. Sai dai ban yarda ba a lokacin, amma yanzu na amince da bani da lafiya. Amma damuwata yaron da Saratu ta haifa mini ana nufin ba ni ne ubansa ba, ga kuma wani ciki a tare da ita. To lamarin ne dai da ɗaura kai babbana, sai dai tunda sun faɗi haka ya kamata a bincika inda yadda za a gano ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne, cewar Umma cikin wani irin marayan tausayin Habib. Aliya ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, Umma, ai yanzu ilimi ya yawaita, akwai yadda ake bincike a likitance a gano halittar ɗa da uba iri ɗaya ne ko daban ne, ana kiran gwajin da DNA. Ina ganin shi kawai za a yi don a wanke mana shakku a zuciyarmu. Tun daga abin da likita ya faɗa, to gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Allah ya sa mu dace, ai sai mu yi ma likitan magana mu ji yadda za a yi, amma ba na so Saratu ta san da maganar gudun tashin hankali, kun san halinta ba mutunci ne da ita ba, cewar Umma. Shi ma Habib hakan ya ce, sai suka amince.